الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai gabatar da lecture tamu ta yau, Malama Juwairiya Suleiman Hafizahullah, da kuma sauran jagorori da suke gudanar da wannan tsari na lakcoci a wannan wata mai albarka, iyayena mata da ƙannena da 'ya'yanmu waɗanda duk suka hallara a wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya yi mana alfarma kuma ya yi mana falala, ya sanya mu cikin waɗanda ya jinkirta rayuwarsu suka kuma ganin watan Ramadana. Wannan ba ƙaramar falala ce ba a gare mu daga wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba ƙaramar alfarma ba ce. Wataƙila waɗansu daga cikinku waɗanda suka halarci waɗannan lakcoci bara sun san waɗanda aka yi lakcocin nan tare da su, kuma wataƙila tare da su kuke halarta, amma bana babu su. To don haka sai mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya jinkirta mana rayuwa muka samu damar shaida wannan wata, kuma gashi ya yassare mana ayyukan ibada da ayyukan alkhairi a wannan wata. Daga ciki akwai irin wannan tsari na gabatar da lakcoci don bayani ga al'ummar musulmi akan hukunce-hukuncen addini da kuma faɗakar da su akan muhimman al'amura na rayuwa da addini, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan rana ta Lahadi, wacce ita ce rana ta 12 ga watan Ramadan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a wannan rana muke karɓar baƙuncin Malama Juwairiya Suleiman a wannan majalisi namu, inda za ta gabatar mana da lacca akan maudu'i mai muhimmanci wanda ya shafi matsalar shaye-shaye a cikin al'umma, musamman dangane da iyaye mata. Muna godiya, Malama Juwairiya, da kika amsa wannan gayyata tamu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya ki da Jannatul Firdaus. Tattakin da kika yi, kika taso, kika taho, Allah ya sa tattaki ne da Allah zai rubuta miki lada a kansa zuwa aljanna. Na yi farin ciki ƙwarai da malama ta amsa wannan gayyata, amma farin ciki na ya ƙaru yayin da na ga wato ƙarfe 9 da minti 33, ƙarfe 9 da minti 33 malama ta riga ta iso wannan wuri, kuma lakca ce da za a fara ta ƙarfe 10. Ina tsammanin malama ta shirya cewa 9:30 ta yi mata a wannan wuri. Wataƙila neman yadda za a gano wurin ne ya ɗan ja lokaci, shine mintuna 3 suka ɗoru a kan 9:30. Wannan ya faranta min rai ƙwarai da gaske, saboda wato wannan yana nuna wato aiki da abin da ake faɗa. Muna da matsala mu al'ummar musulmi, kuma musamman waɗansu daga cikinmu Waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa suke cikin wato sahun jagoranci, jagoranci ko na shugabanci ko jagoranci na malanta, muna samun matsalar kiyaye lokaci. To amma wannan abin da Malama Juwairiya ta yi ya burge ni, domin ya nuna muhimmancin kula da lokaci. Kuma wani abu ne wanda shike wato ainihin misali a nan al'ummar da ake ganin kamar mata sun fi rashin kula da lokaci. To amma wannan ya zama babban misali gare ku, duk da kuma Allah ya ƙara muku albarka. Lokacin da Malama Juwairiya ta zo, ta riga ta zo ta tarar kun cika masallaci makil, kuma kun kula da lokaci, kun kiyaye lokaci. Allah ya yi muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. To wannan maudu'i maudu'i ne mai muhimmancin gaske, domin matsalar shaye-shaye matsala ce wacce tasirinta zai kai ga halakar da al'umma baki ɗaya. Matsala ce da za ta halakar da al'ummarmu baki ɗaya. Don haka wato muhimmancin wannan lecture ba zai iya misaltuwa ba. Kuma alhamdulillahi an zaɓo wacce za ta yi bayani. Na tabbata Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya yi mata taufiki. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ta yi mana bayanin da zai gamsar da mu, wanda zai suranta mana girman matsalan nan da girman illolin da matsalan nan ke haifarwa, da kuma yadda matsalan nan za ta halakar da al'ummanmu, ta lalata makomar al'ummanmu, da kuma yadda za mu shawo kan wannan matsala. Idan wato ainihin misali bayani akan wannan matsala abu ne mai muhimmanci a cikin al'ummarmu da ƙwaya da sauran abubuwan kayan maye suke ta mamayarmu a al'umma. Idan har wannan lacca tana da muhimmanci, to muhimmancinta ga iyaye mata ya fi komai. Muhimmancin wannan lacca ga iyaye mata ya fi komai. Amma zan yi bayanin muhimmancin ta fuska biyu. Malama, ki haƙuri, ba zan shiga lacca ki ba. Fuska ta farko ita ce fuskar muhimmancin wannan lacca ta farko ita ce ga mata, shine cewa ku ne iyaye kuma ku ne masu raino. Don haka muhimmancin wannan lecture a gare ku tafi komai, ya fi komai, domin ku ne kuke tare da yara, ku kuke tare da yara, a gabanku suke. Babu wacce za ta gane canjin hali game da ɗanta ko 'yarta fiye da uwa, domin kin fi kowa sanin halinsa, kin fi kowa sanin fuskarsa, kin fi kowa sanin muryarsa, kin fi kowa sanin yadda ƙwayan idonsa take, kin fi kowa sanin wato yadda maganarsa take, kin fi kowa sanin komai nasa. Don haka abu ɗaya na canjawa daga cikin halayensa, ke za ki fi kowa fara ganewa. Don haka idan ana so a magance matsalar wato yaɗuwar ƙwayar shaye-shaye, wallahi a fuskanci iyaye mata, ku fahimci girman matsalar kuma ku faɗaka akan muhimmancin sa ido akan 'ya'yanku. Idan aka samu yaro ya fara shaye-shaye har abin ya gawurta, wallahi in aka bibiya akwai sakacin uwa, domin na tabbata wallahi ita za ta fi fara gane halin da yake ciki. Al'ummu madrasatun iza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi. Uwa makaranta ce, idan ka tarbiyyantar da ita, ka ilmantar da ita, to kamar ka tarbiyyantar, ka ilmantar da al'umma ce, managarciyar al'umma. Don haka wannan muhimmancin lacca fuska ta farko kenan a gare ku.
Muhimmancin wannan lacca ta fuska ta biyu a gare ku shine kasancewar mu can abin da muka taso muka sani a al'umman nan, wallahi duk abin da ya shafi mu'amala da kayan maye, to harka ce da ta shafi ɓangaren maza a cikin al'umma. Mu abin da muka taso muka gani kenan. In ka ga ana ma mutum ya ana yara suna binsa, suna masa kiɗa, suna masa ihu, za ka ji ana cewa to an misali ya sha giya, ya yi marisa, to za ka samu namiji ne. In ka samu labarin wanda ya sha ƙwaya ya faɗa a kwata ya kwanta har gari ya waye, rana ta fito bai san inda ike ba, namiji ne. To amma yanzu an zo wani lokacin da wannan matsala ba wai ta fara yaɗuwa a tsakanin mata ba, a'a, ta mamaya sosai, ta yi yaɗo a cikin al'ummar mata. To don haka wato ta wannan fuska ma wato lallai wajibi ne a gabatar da irin wannan lacca ga mata. In ka haɗa wannan matsala, wato wannan fuska ta muhimmancin wannan lacca ta biyu da ta fuska ta farko, cewa uwa iyaye mata su ne masu tarbiyya, su suke fara gano matsalar faruwar shaye-shaye. To kuma idan aka ce uwa da take tarbiyya take raino ita ce yar maye, to wannan matsalar ta zama gobara daga kogi. Kun san matsalar, kun san abin da ke gobara daga kogi? Maganinta Allah. In gobara ta tashi, ba kogi ake zuwa a samo ruwa da za a kashe gobarar ba? To gobarar sai ta taso daga kogi kuma, ya za a yi da ita? Sai Allah ko? A ce iyaye mata da suke tarbiyya su ne wato ainihin misali ake samun wannan matsala cikinsu, kaga an shiga halaka. To kuma alhamdulillah, ga 'yar uwarku mace, 'yar uwarku ita ce za ta gabatar da wannan lecture, kuma mun santa da ƙwazo, mun santa da wato ainihin misali jarunta wajen faɗar gaskiya da tsage gaskiya da kuma fuskantar ku mata ta gaya muku gaskiya. An ce ciwon ya mace sai ya mace, ko ba haka ba? Don haka ga takunan yau ta zo, ita ce za ta gabatar muku da lecture. Ina roƙonku ku nutsu ku saurara. Malama Juwairiya Suleiman ba baƙuwa ba ce a wayoyinku, kuna yawan ganinta. Mu ma da kuke gani muna yawan bibiyanta domin muna fa'idantuwa daga irin lakcocinta. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata basira, Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, Allah ya tsawaita rayuwarta akan albarka, ta ci gaba da amfanar da musulmi. Ina godiya ƙwarai da na samu wannan dama na gabatar da wannan jawabi. Sannan kuma ina baiwa malama haƙuri cewa akan hanya nake, ba zan iya samun daman in zauna har zuwa ƙarshen lecture ba. Muna roƙon Allah ya yi miki muwafaka, ya datar da ke, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, masha Allah.